Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Mugunta kashi na 25. Bismillahirrahmanirrahim. Umma ta fashe da kuka tana jero salati, salatin suke ta maimaitawa cike da tashin hankali. Jikina ya bani cewa Lubabatu baki a cikin kwanciyar hankali, musamman yadda nake yawan mugayen mafarkai a kanki. Ashe Allah ya nufe ki da tsawon rai da tuni kin daɗe da mutuwa, insha Allah sai yayi mummunan ƙarshe. Cewa wannan yaro an yi tsinanne, ya dinga sakar mini kuɗi yana yi min biyayya kamar mutumin kirki, ashe ɗan iska ne maci amana. To waye sani ma ko shine ya jefa min larurar ciwo, muna ta fama. Allah ya isa tsakaninmu da shi, sai ya yi mutuwar titi, tsinannen bawa. Malam, koma me ya faru? Ai kai ne ka jawo mana. Ƙirƙiri Lubabatu ta ce ba ta son auren nan, amma ka tilasta mata saboda son kuɗinka. To gashi abin da ya haifar. So ma saura kaɗan da mu rasa ta kamar yadda muka rasa Jidda. Cewa Umma tana share hawayenta. Bar tuna baya, kuskure da na yi, Allah ya yafe min. Iya larura da ta sami ni ma shi kaɗai ya sa na yi hankali. Lubabatu, ki yafe ni, dikin dini na ja miki wannan wahalar da kika sha. Cewar Baffa yana matsa ƙwalla. Lubabatu ta ce cikin dakiya, babu komai Baffa, wannan muƙaddari ne daga wajen Allah, ba mu isa mu sauya shi ba. Allah ya miki albarka, ya ji ƙan Jidda ya kai rahama gare ta. Duk suka amsa da amin. Sannan su Baffa suka shiga yi wasu Abba godiya kamar za su kwanta musu domin nuna tsantsar farin cikinsu. Daga bisani Abba ya ɗaura da cewa babu komai, duk abin da muka yi wa Lubabatu mun yi ne domin Allah da kuma zumuncin musulunci. Sannan insha Allah, kamar yadda na ɗauki alƙawari, za mu je gidan Haruna domin ya rubuta min takardar saki, sannan mu fidda gawar Jidda domin a suturta kamar yadda musulunci ya tanada. Sannan idan babu damuwa za mu tafi tare da ku domin a yi komai akan idon ku. Alhamdulillah, mun gode Alhaji, Allah ya ƙara arziki. Ai ina gaya maka kafa ta kafar ku domin na je na ga wannan la'anan nan. Amma za ku ba mu Lubabatu idan komai ya lafa, domin ba zan sake dace nesa da mu ba. Wannan duk mai sauƙi ne insha Allah. Yanzu addu'a za mu dage da yi domin Allah ya ɗora mu akan Haruna. Sannan yanzu Lubabatu za ta bi mu masaukin mana da mu domin har yanzu tana cikin hatsari. Wataƙila Haruna yana nan yana bibiyar rayuwarta saboda tsoron kar ta tona masa asiri. To shi kenan, Allah ya shige mana gaba. Suka amsa da amin. Kana suka ci gaba da hirar duniya da ɗaura labari akan masu hali irin na Haruna. Gaba ɗaya Baffa ya tsorata da lamarin har gwara Umma, domin ita akwai addini sosai a jikinta. Sai bayan sallar la'asar suka yi sallama da su Baffa tare da cewa za su dawo washe gari. Kwanan su 3 a Yola kafin suka tarkato gaba ɗayansu har da Baffa da Umma. Wannan karan Abba mota ya ɗaukar musu shata. Suka kamo hanyar Kaduna cikin sa'a da nasara. Zuwa yamma Lis suka sauka a gidan Abba. Aka yi wa Abba masauki a ɗakin da Haidar ya zauna. Umma kuma ta sauka a sashin Mami a ɗakin da Lubabatu take zaune. Sai Inuwa a gidan suka kwana, sai washe gari suka nufi gida. Baffa ya shiga mamaki sosai irin daular da suka gani a gidan Abba. Ba su taɓa tsammanin ya kai haka ba, gashi sun gansu da sauƙi, sauƙin kai da son mutane. Haka ya tabbatar musu da cewa Abba mutumin kirki ne. Rayuwa kenan, suna da Lubabatu sai ga su a wani alƙarya cikin wani sabon yanayi. Haidar, tun bayan fitarsa a gidan ya nufi filin jirgin ƙasa, ya siyi tiket ya hau jirgi suka wuce da shi Abuja. Kwada suka isa tasi ya hau ya wuce da shi wani babban hotel. Ya biya ɗaki ya shiga tare da ajiyar tiroli ɗinsa a gefe. Ya rage kayan jikinsa ya kwanta a kan gado rigingine yana jan guntun tsaki. Gaba ɗaya ban san yadda aka ido na ya rufe ba. Na zo na ɓata lokaci a gidan shegiyar matan nan. Dole kawai na koma Germany domin ko gida ba zan je ba saboda rayuwar Najeriya san babu daɗi. Ya ƙara magana yana lumshe ido tare da miƙewa ya shiga toilet ɗin ɗakin. Ya yi wanka ya fito. Ya shirya tare da ficewa ya isa wajen biyan kuɗin jirgi. Ya yi booking domin yana da visa kuma bai yi expire ba. Ya gama biya amma sai jibi zai samu jirgin da zai je Germany. Sai ya je banki ya zuba sauran kuɗinsa a akawun ɗinsa, sai ya ci abinci ya sallah ya kwanta. Ranar da zai koma Germany ya shirya trolley ɗinsa da kyau. Ya fito ya sallami hotel ɗin da yake ciki. Ya wuce airport ya samu waje ya zauna don jiran a kira su. Minti 5 da zamansa ya ji fitsari ya kama shi, sai ya bar kayansa. Ya ce wani ya duba masa zai yi fitsari. Wannan na kusa da shi ya motsa kusa da trolley ɗin ya buɗe jakarsa. Ya ci wani abu a leda sai ya sanya a cikin trolley ɗin Haidar a can ƙasan kayan. Sai ya rufe ya koma mazauninsa. Haidar ya dawo ba jima aka fara cewa su kai kayansu za a yi screening. Ya isa wajen hankali kwance ya ba da. Ya koma gefe ya tsaya domin a gama. Wani ɗaya gaya ɗin yana gefensa shi ma ya ba da kayansa. Haka aka bincike kayan Haidar aka gama. Sai ran ajiye su a gefe, wasu security sun koma gefe suna magana a hankali.
An soma duba kayan ɗayan, sai kawai ya baya da nufin guduwa, domin ya ga alamun an ga cocaine ɗin da ya sanya wa Haidar a kaya. Tsoron ka a gani a nashi a kama shi ya sa shi ƙoƙarin guduwa. Nan take security suka kama shi, suka duba kayansa, shi ma an samu. Sai ga security sun zagaye su Haidar. Mamaki ya kama shi, jiga an kama hannunsa an haɗa da na ɗayan saurayin. An sanya musu handcuff. Cikin tashin hankali ya ce, "Lafiya? Mene muku za ku kama ni?" "Idan ka je ofis ɗin NDLEA za ka yi bayani, ku tafi da su," cewa ɗaya daga cikin security ɗin. Haka suka wuce da su NDLEA, aka sanya su a wani ɗaki. Sai ga wasu kattun maza da sanda a hannunsu. Ba ɓata lokaci suka shiga jibgarsu. Sai da suka yi musu lilis kafin suka ƙyale su, sai suka fito da su zuwa babban ofis. Aka fara tambayar su akan inda za su kai cocaine ɗin. Haidar cikin tashin hankali ya ce shi bai san da zancen ba. Ɗayan saurayin da aka tambaye shi ya ce ai tare suke, kuma za su shiga da shi ne zuwa ƙasar Germany su saida. Haidar ya cakumo shi ya shaƙe masa wuya. "Ni za ka yi wa sharri? A ina ka sani? Dama dole za ka ce haka, amma tare muke." Daga cikin securities ɗin suka daka musu tsawa. Haidar ya saki wuyan saurayin yana cewa, "Wallahi yallaɓai, ban san shi ba, babu hannuna a cikin wannan abin. Dama akwai irin ku masu taurin kai wanda ba sa amsa laifinsu a lokaci guda, sai sun ji azaba." Wani security ya faɗa. Haidar ya fara kuka wiwi yana rintse-rintse, amma ina, sun ƙi sauraron sa. Haka aka mai da su ɗakin nan aka rufe. Haidar ya dubi saurayin ya ce, "Allah sai ya saka min sharrin da kamun." Murmushi kawai gayin ɗin yayi, domin ya yi alƙawarin ba zai taɓa zuwa gidan kaso shi kaɗai ba. Hakan ya ji da ya raba cocaine ɗin ya sa wa Haidar, domin idan sun tsallake screening ya samu ya cire kayansa. Saboda ya san in sun je Germany ba shi da matsala, yana da wa'inda ya sani a cikin ma'aikatan filin jirgin, zai fitar masa da shi. Haka Haidar suka riƙa shan azaba kala-kala. Daga bisani wuya ya sa dole ya amsa cewa tare yake da wannan saurayin. Hakan ne ya sa wani daga cikin securities ɗin ya ce su ba da kuɗi zai fitar da su a gidan. A hankali ya yi ta karɓar kuɗinsu har sai da kuɗin Haidar ya ƙare na banki. Amma kullum magana bata sauya zani ba. Daga ƙarshe aka yi su kotu, aka yanke musu zaman gidan yari na shekara 10. Haidar ya kukan baƙin ciki da na sanin zuwansa Najeriya. Bai haifar masa da komai ba sai tarin matsaloli. Haka ita tsine wa Ummi saboda ita ce ta jawo shi har ya samu kansa a wannan hali. Haidar ya soma sabuwar rayuwa a gidan yari wanda bai ji ba bai gani ba. Yana shan baƙar azaba domin bai saba ba. Kamar an ce 'yan gidansu su tsane shi, duk inda ya zauna sai sun kyari sun tsangwame shi. Haka yaka fuskantar matsaloli iri-iri. Daga bisani ya sama wani irin rashin lafiya, a kai shi asibiti. An yi dukkan bincike a rasa me yake damunsa. Daga bisani sai aka yi masa gwajin HIV, aka samu positive yana da shi. Haka yasa aka ɗaura shi akan magani. Har da ya shiga da na sani mai tarin yawa a rayuwarsa. Yayi da dama kan duk abin da ya aikata. A lokacin ya ji da yana da dama da ya koma wajen iyayensa ya nemi yafiyarsu, domin haƙƙinsu kaɗai ba zai bar shi ba. Ga kuma zina da ya maida sana'arsa. Ƙarin tashin hankali, har da mata aure ya biye mata ciki. Ga sakamako ya samu na cutar ƙanjamau. Daga ya ji sauƙi aka mai da shi gidan yari, ya ci gaba da amsar izaya tare da girbe abin da ya shuka. Bayan dawowarsu da kwana 2, Sara ta kira Umar ta shaida masa cewa Ummi ba lafiya, jiki ya yi tsanani. Cikin tashin hankali ya sanar da Abba da yake lokacin suna kasuwa. Abba ya ce jiya kai ta asibitin su tare da Dr. Muhammad, sai a yi amfani da fayil ɗinsu, zai biya komai. Umar ya tafi zuwa gidansa Sara ya ɗauki Ummi zuwa asibiti. Dr. Muhammad ya duba ta sosai, har da test ɗin malaria da typhoid aka yi mata. Duk an samu akwai, sai ya ɗaura ta akan magani tare da kwantar da ita. Kwanan tafiya asibitin tana jinya, su Abba duk sun zo sun duba ta a asibitin. A kwana na uku ne aka sallame ta ta koma gida. Bayan mako guda zazzaɓi ya kuma dawo mata. Wannan karin da kanta ta je asibiti tare da Dr. Muhammad. Ya yi mamakin yadda zazzaɓin ya dawo duba da yawan magungunan da ya bata. Sai kawai ya ce bari a yi mata test ɗin hanta da infection tare da HIV. Haka aka ɗibi jinin da aka kai lab. Likita ya ce washe gari ta koma lokacin har haɗo result ɗin test ɗin. Ummi ta tafi gida ta samu Sara ta fita, sai mama ce ke aiki a kicin. Ummi ta labarta mata komai. Mama ta yi addu'a da Allah ya bata lafiya. Washe gari da wuri Ummi ta koma asibiti, duk saurinta sai da ta samu mutum biyu wanda za su ga likita. Sai da ta jira kafin suka shiga suka fito. Kafin ta shiga, Dr. Muhammad ya kira reception cewa wata nurse ta zo. Ko da ta zo ya ce ta je lab ta amso masa result tare da faɗa masa lambar katin da suna. Bata ɗauki lokaci ba ta dawo ta bashi, sai ta fita. Dr. Muhammad ya duba sai ya shiga mamaki.
Amma bai nuna a fuskarsa ba, sai ya ɗago ya kalle ta. Ummi ta ce a tsorace, "Likita, ko da wata matsala ne?" "Babu, domin test ɗin da na bayar a yi miki biyu ne, ya samu saura ɗaya, kuma nan dai babu wata matsala. Zan baki wasu magani, zuwa gobe insha Allah sai ki dawo." Ta yi godiya sai ta miƙe ya miƙa mata takardar magani ta fice. Dr. Muhammad ya bi sakamakonta da kallo. Tabbas HIV yake gani, positive. Ya ɓoye mata ne saboda yana so sai ya gwada Abba ya gani kafin ya faɗi sakamakon. Nan take ya kira Abba ya buƙaci yana son ganinsa da gaggawa a asibiti. Abba cikin sauri ya saki duk abin da yake nufi asibiti domin jin mai dakta zai ce masa. Yana isuwa Dr. Muhammad ya ce masa jininsa za a ɗiba, akwai wani test da yake so a yi masa. Ba musu ya bada hannu aka ɗibi jini. Likita ya ce masa ya je zuwa gobe idan Allah ya kai mu, idan result ya fito zai kira shi. Abba ya masa sallama ya koma kasuwa cike da tunanin test ɗin me likita ya sa aka yi masa. Gani abin zai dame shi sai ya sauri ya yakice ya ci gaba da harkokinsa tare da addu'ar Allah ya sa lafiya. Washe gari da misalin ƙarfe 11 na safe, Dr. Muhammad ya kira Abba, sannan ya ce su zo tare da Ummi, da yake bai san Abba ya sake ta ba. To kawai ya ce masa suka yi sallama. Abba ya ce wa Umar ya kira Umminsu ya ce mata ya je asibiti, likita ya kira shi. To Umar ya ce ya kira ta. Nan take sanan mata, shi ma Abba cikin sauri ya bar kasuwa ya nufi asibiti. Ya samu Ummi a can saboda ta fi shi kusa da asibitin. Ummi ta yi mamakin ganin Abba, sai dai kawai ta yi shiru don bata san dalilin zuwansa ba. Duk suka zauna suna kallon likita bayan sun gaisa. Dr. Muhammad ya fara bayani. "An yi wa Hajiya wasu test, to shi yasa kai ma jiya na ce ka zo a yi maka. Domin kai mijinta ne kuma gwajin ya shafi ma'aurata ne gaba ɗaya. To alhamdulillah sakamako ya fito, wanda yasa dole in sanar da ku." "To likita, gwajin wani ciwo ne haka?" Ciwo Abba cikin zaƙuwa. "Gwajin HIV." "What? Ƙanjamau fa kenan?" Abba ya faɗa a razane. Ummi ko dafi ƙirji ta yi saboda wani irin bugawa da zuciyarta ke yi. Likita ya ce cikin kwantar da murya, "Ku kwantar da hankalinku. Ba yana nufin in mutum yana ɗauke da ciwon ba, to ba zai sake walwala ko jin daɗin rayuwa ba. Akwai magungunan da ake ba wa mutum domin ya taimaka wa garkuwar jikinsa. Sannan ma mutum zai iya ɗaukar shekaru masu yawa yana ɗauke da ciwon ba tare da mutane sun gane ba. Amma inda yana bin ƙa'idojin shan magani. Sannan kuma a yanzu akwai manyan cututtukan da suka fi HIV illa." "Likita, kana ta dogon bayani, da Allah ko za ka gajarta mana? Ka faɗi sakamako ko hankali na zai kwanta?" Cewa Abba cikin raunin murya. "Alhaji, zan faɗa muku sakamakon. Kawai da ina so in yi muku ƙarin bayani ne yadda za ku amsa gamsu da cutar. Cewa ba ta kisa a lokaci guda kamar yadda suke zato. Sannan me? Haba Dr. Muhammad, ka yi bayani kawai mu san matsayinmu." Abba ya kuma katse shi. Dakta ya yi guntun murmushi sai mai da tabaransa ya ce a nutse, "To, Alhaji, sakamako ya zo da sarƙaƙiya domin Hajiya tana ɗauke da cutar, kai kuma sakamakon ya nuna baka ɗauke da ita." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Haidar, ka cuce ni, ina zan saka rayuwata? Yau ni ce ke ɗauke da wannan mummunan ciwo?" Ummi ta faɗa cikin harguwar kuka tare da ɗaura hannu a ka. Abba ya ɗaga hannu sama ya ce da ƙarfi, "Alhamdulillah ala kulli halin. Allah kai ne mai yin yadda ka so, ka tsame bawa daga shiga tasku. Baka zalunci sai dai bawa ya zalunci kansa. Shi yasa kace ka haramta wa kanka zalunci kuma ka sanya shi haramun a tsakaninmu. Sannan ka gargaɗe mu da kar mu zalunci. Likita, zan iya tafiya?" Abba ya ƙara magana kan dakta, fuskarsa farin ciki. Dr. Muhammad nan take ya fahimci akwai matsala a tsakanin su Abba. Sai kawai ya fuske ya ce, "Alhaji, ina ce za ka tsaya ka taya ni bawa Hajiya bayani da zai kwantar mata da hankali, duba ga yadda hankalinta ya tashi?" Abba ya wani guntun murmushi. "Likita, ai duk wanda ya kira ruwa shi ruwa kan doka, kuma duk wanda ya ɗebo da zafi bakinsa. Sannan kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Ni zan tafi don ba ni da abin cewa, kaga tafiya ta likita, da alkhairi." Ya faɗa yana miƙewa bai jira mai dakta zai ce bai ficewarsa. Dakta Baba da bi shi da kallo har ya fice domin bakinsa ya kasa furta komai. Ya koma da kallonsa ga Ummi ya ce cikin kulawa, "Hajiya, da alama akwai wata matsala a tsakaninki da Alhaji, domin na san shi mutum ne mai tausayi da jin kan mutane, musamman ga iyalinsa." "Likita, ko me a gare ni bai da laifi, domin ni ce na ci amanarsa, kuma a yanzu haka ya sake ni bana gidansa. Yanzu ka taimake ni ka haɗa min yadda zan rabu da ciwon nan." Dr. Muhammad ya jinjina lamarin tare da yin guntun tunani. Nan take ya hasko matsalar sai kawai ya kau da maganar. Ganin wannan matsala ce da ta shafi cikin gida. Ya ci gaba da bata bayani masu kwantar da hankali, sannan ya raka ta wajen amsar maganin masu cutar. Ya gwada mata komai kafin ya sallame ta. Cike da damuwa, Ummi ta isa gida.
Bakin alƙalami ya bushe, ta san tana girba abin da ta aikata ne. Da haka bata ɓoye mama komai ba, ta sanar mata tare da cewa ita ma Sara dole ta je a yi mata wannan gwaji domin ta san matsayinta. Hankalin mama ya matuƙar tashi, ta kasa ɓoyewa. Ta kasa ɓoye fushinta a ranar, sai da ta zazzaga wa Ummi bala'i. Ta ce duk ita ce ta jawo musu suna zaman su, ta kawo Haidar cikin rayuwarsu. ‘Yarta ƙwara ɗaya tilo ta yi sanadiyar gurɓacewar rayuwarta. Haƙuri Ummi take ta bawa mama, da ƙyar ta yi shiru. Ta tashi ta bawa Ummi waje don ba ta huce ba. Sara kuwa da ta ji labarin Ummi na da HIV, ai sai ta ɓarke da zawo, sai shiga bayi take tana gudawa. Ta shiga mugun tashi hankali. Gan take babu tantama ita ma tana ɗauke da ciwon. Sosai ta fice a hayyacinta tun kafin a gwada mata ta san ko tana da shi ko ba ta da shi. Tun kafin a gwada ta ta san tana da shi ko ba ta da shi. Da sassafe mama ta ɗauke ta zuwa asibitin su, ta samu Dr. Sadiq ta yi masa bayani. Ba ɓata lokaci aka ɗebi jinin Sara aka wuce da shi lab. Sai da aka yi test ɗin suka jira sakamako. Sai wajen ƙarfe 12 likita ya ce su shigo ofis ɗinsa. Suka shiga sannan suka zauna. Dr. Sadiq ya yi musu bayanin cewa an yi gwajin kuma Sara ba ki ɗauke da cutar. Anya likita, an yi gwajin nan da kyau kuwa? Cewar mama. Sara ta washe baki sai murna take cikin zaƙuwa. Na gode Baba Sadiq, amma da gaske ban da shi? Ƙwarai ba ki ɗauke da ciwon. Domin sakamakon abin da ya nuna kenan, ina miki murna, sai kuma ki kwantar da hankalinki. Mama ta zuba wa Dr. Sadiq godiya. Ko sisi bai amsa ba ya sallame su suka fito cike da murna sosai. Da mamaki suka isa gida. Ko da suka faɗa wa Ummi, murna ta taya su da shi sosai. Duk da ta yi mamaki, sai da lamarin Ubangiji ya fi gaban kwatance. Abin da ba su sani ba, lokacin da cikin Sara ya bayyana har aka shiga rikicin ba na Ubaidu ba ne. To ta daina kula Haidar, sannan baya samun haɗin kai wajen Ummi sosai saboda matsalar da ta taso. Sai ya riƙa fita kulab kulab da dare yana haɗuwa da karuwai. To a can ya kwashi ciwon, sai ya ci gaba da mu'amala da Ummi saɓanin ita Sara. Tunda ta san cikin Haidar ta kasa samun nutsuwa, ta fita harkarsa. Bata sake yadda wani abu ya shiga tsakaninsu ba har kawo tonuwa asirin Ummi. Wani dalilin yasa ta tsallake rijiya da baya bata samu cutar ba. Abba ya sanar da iyalinsa halin da ake ciki, ya kuma sanya Ubaidu dole ya je a yi masa gwajin domin ya tabbatar da matsayinsu. Babu musu ya je asibiti aka yi masa gwajin. Likita ya tabbatar da ba shi da shi, sai hankalinsu ya kwanta sosai. Mami dama sai in Abba yana da shi ne za ta samu, da haka bata je gwajin ba. Sun shiga damuwa sosai akan Ummi, daga bisani suka bi ta da addu'ar samun lafiya tare da yafiyar Ubangiji akan abin da ta aikata. Dama sun samu labarin Sara ba ta da shi, suka taya ta murna. Bayan mako 2, su Baffa sun ji daɗin gida har sun murmure sun fara kumari. Lubabatu kuwa ji take kamar ba ta da sauran matsala. Ganin ga Baffa ga ummanta a kusa da ita. Damuwa ta ɗaya shine a suturta gawar yayarta. Amma ban da haka da an shafe batun Haruna ta ci gaba da rayuwarta. Duk ba a yi nisa ba ta gane cewa 'yan biyu kyautar Allah ne. A hankali soyayyar su ya riƙa ɗarsuwa a zuciyarta, tana jin ƙaunar su. Musamman Hassana da ta yi kama da Jidda sosai. Abba ya yi ƙoƙari ya gama da kwamishinas 'yan sanda, ya sanar da shi kaɗan daga labarin Haruna. Ya ce shi baya so a kama shi, kawai yana so a fidda gawar Jidda ne a gidan, sannan ya rubuta Albawa takardar saki. Da haka yake so a haɗa shi da jajirtattun 'yan sanda wanda za su yi musu jagora zuwa gidan. Kwamishina ya yi na'am da haka, kana ya ba da umarnin a headquarters su da a turo masa 'yan sanda guda takwas majiya ƙarfi da ƙoƙarin aiki. Cikin ƙanƙanin lokaci aka zaɓo masa suka isa ofis ɗinsa bayan sun kwashi gaisuwa. Kwamishina ya musu bayanin aikin da za su yi, suka nuna amincewarsu. Duk da biyu daga ciki sun ji tsoro, amma saboda gaban kwamishina suke, yasa suka danne tsoron. Abba ya ce su faɗi ranar da za su je operation ɗin. Suka zaɓi weekend, wato ranar Lahadi. Sana Abba ya musu godiya ya ba su kuɗin da za su sha mai a mota. Kwamishina ya hana su amsa, ya ce aikin onda shine kar ya ji komai. Abba ya godiya ya tafi, amma da duk da haka ya ware musu kuɗi mai tsoka da zarar sun kammala aikin. Sannan shi kanshi kwamishina sai da yi masa ihsani gani yadda ya ɗauki case ɗin da serious. Abba bayan ya dawo gida da daddare ya tara su tare da sanar da su ranar da za su doshi gidan Haruna. Da yake yau Talata, sai tun daga ranar suka duƙufa addu'ar samun nasara akan Haruna. Domin aka ce tsafi gaskiyar mai shi, dole ne su ji tsoron tunkararsa. Sai dai kuma sun yi imani da Allah shine zai kasance musu jagora akan komai. Ranar Lahadi, rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Kamar yadda suka tsara haka lamarin ya kasance. 'Yan sanda sun zo a motarsu gidan Abba, sai kuma Abba da Baffa tare da Ubaidu.
Sai Lubabatu, sai kuma Inno. Su ne wanda za su je gidan Haruna. Abba ya hana Mami zuwa tare da sauran yaran. Dama Umar ya ce wallahi ba zai je ba saboda matsoraci ne. Suka shiga mota suka kama hanya, dukkansu da addu'o'i a bakinsu. Har suka isa kan layin gidan, sai Abba ya ce 'yan sandan su cire jiniya su shiga layin. Turƙa shi. Ta masu sauraro, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda turka-turka za ta kaya. Kafin zuwan shiri na gaban nake cewa assalamu alaikum. Masu sauraro, assalamu.